Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo. Sau da dama mutane za su yi wa wayoyinsu restore ko kuma su yi masu bypass. To amma yayin da wayar tasu ta kawo su zuwa wannan fuskar, sai su rasa yadda za su yi domin su ga sun fitar da ita zuwa fuskar ta ta asali. To kamar haka ne ma wannan mai wayar, ga ta dai Itel ce Pop 4, mai ita ya yi mata restore, to amma kuma ta kawo shi zuwa wannan fuskar, ya rasa yadda zai iya fitar da ita zuwa fuskar ta ta asali. Shine ya kawo mana ita domin a fitar mai da ita zuwa fuskar ta ta asali. Model W6004. To da farko dai idan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai kai ƙoƙari ka yi connecting ɗin WiFi da wata wayar, ka kunna hotspot na wata wayar, ka yi connecting ɗin WiFi ɗin da wata wayar. Idan kuma ba ka da wata wayar amma kuma layinka kana da data a cikinsa, to sai kai ƙoƙari ka sa layinka mai data a ciki, sai ka yi wannan aiki. To bayan ka sanya layinka a cikin wayar, sai ka taɓa wajen start ɗin nan. Bayan ka taɓa start, gashi nan ƙasa ta nuna ma next. A nan za ka zaɓi ƙasar da kake ciki ne, ma'ana ƙasar ka ta haihuwa. Bayan ka zaɓa, sai ka zo ka taɓa next ɗin nan. Bayan ka taɓa next ɗin nan, idan ka dawo baya ta nan za ka yi connecting na hotspot ɗinka na WiFi ɗinka da wata wayar idan connecting za ka yi. Idan kuma ba connecting za ka yi ba, ka sa layinka ne a cikin wayar, to sai ka yi amfani da wannan "Use mobile network for setup". To amma mu yanzu da yake connecting muka yi na WiFi da wata wayar, to shine muka wannan sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, sai ka zo ka sake taɓa next ɗin nan. Bayan ka taɓa next ɗin nan, ta kawo ka zuwa nan, sai ka zo ka sanya wannan kibiyar ta nan. Bayan ka sanya wannan kibiyar, ga guri na a ƙasa ta sake rubuta ma next, sai ka taɓa ka shiga. Sai ka ɗan jira ta ta gama searching ɗin da take tukuna na checking for update, installing update. To idan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa do not copy ɗin nan. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, ga ta nuna verifying PIN. To idan ka san PIN ɗinka kuran, sai ka sa PIN ɗinka, nan take za ta wuce da kai. Idan kuma baka san PIN ɗinka ba, to amma kuma kana da Google account a kanta, to ga gurin da za ka shiga nan. Bayan idan kaga tana dogon searching irin wannan, to ya danganta da ƙarfin network ɗin gurin da kake ciki ko kuma ƙarfin network ɗin wayar taka. Sai ka ɗan jira ta har ta gama abin da take domin ta kawo ka zuwa fuska na gaba. To bayan ta kawo ka zuwa nan ɗin, sai ka idan ka san Gmail ɗinka, to sai ka sanya Gmail ɗinka, sai ka taɓa next ɗin nan, sai ka wuce. Nan take za ta wuce da kai. Idan kuma baka sani ba, sai ka taɓa, sai ka koma baya. Bayan ka komo baya, za ta dawo da kai zuwa nan, sai ka ƙara taɓa do not copy ɗin nan.
Sai ka ɗan jira ta ta ɗan yi searching. To idan ka san PIN ɗin naka da ita restore mu mai ita restore yi mata ya riga ya san PIN ɗin, ya kuma faɗa mana PIN ɗin. To mu yanzu za mu yi amfani da PIN ɗin mu sanya, nan take za ku ga ta wuce da mu. To kamar kai ma haka, idan ka san PIN ɗin restore ne kai mata amma ka rasa yanda za ka wuce da ita, ma'ana security ɗin da kake kulle wayar ka ka buɗe shi da shi, to shi za ka sanya. To mu nan da yake ya faɗa mana PIN ɗin, za mu yi amfani da shi domin mu ga mun wuce. Kana sanya PIN ɗin naka, sai ka taɓa next ɗin nan. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, ga dai ta kawo ka nan again ka sa ta yadda za ka sa Google account ɗinka, ma'ana Gmail ɗinka. To amma gashi ta nuna mana skip, sai ka taɓa wannan skip ɗin. Idan ta sake kawo ka nan, sai ka sake taɓa wannan skip ɗin. Gashi nan, gashi nan wannan skip ɗin, sai ka sake taɓa shi. Sai ka ɗan jira ta ta ɗan yi searching na ɗan wani lokaci. To bayan ta kawo ka zuwa nan, ko dai ka ja ta sama ko kuma ka zo ka taɓa more ɗin nan, ka sake taɓa more, sai ka sake taɓa wannan accept ɗin. To bayan ta kawo ka zuwa nan, sai ka ja sama, sai ka taɓa OK ɗin nan. Sai ka ɗan jira ta ta ɗan yi searching na ɗan wani lokaci.
Ya za a yi mutum ya riƙe, ya za a yi riƙe a haka ya
To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, gashi nan za ta nemi idan kana so ka sake sa wani fingerprint ɗin nan ko face unlock, sai ka sanya. Idan ba ka so duk ka sake sanyawa yanzu, mu da ike yanzu ba buƙatar shi muke ba, sai ka taɓa skip anyway ɗin nan a ƙasa. To tana sake kawo ka zuwa nan, ga guri nan ta rubuta OK, sai ka taɓa wajen wannan OK ɗin. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa start. To alhamdulillahi, gashi yanzu wayar mu ta koma zuwa fuskar ta ta asali. To alhamdulillah, gashi yanzu wayar mu ta koma zuwa fuskarta ta asali. To kamar haka ne kowace waya insha Allahu rabbi, matuƙar kai mata restore ko bypass ta kawo ka zuwa wannan ga wannan fuskar, kowace iri ce ma, ba ma Itel ko Tecno ko Infinix ba, a kowace waya ce ma insha Allah in ka bi salon yanda muka ga mun bi ɗin nan, insha Allah za ka fitar da wayar ka cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu ta DGM Technology, dan Allah kar ka manta ka yi mana subscribe. Idan kuma wannan bidiyo ya burge ka, dan Allah ka danna mana alamar like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.